Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Barka da Hantsi. Shiri na musamman mai faɗakantarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Shiri ne wanda yake tattaunawa akan abubuwan yau da kullum wanda suke damun al'umma baki ɗaya. Za mu haɗu a cikin wannan shirin mu tattauna domin mu gano ina ne mafita. Da fatan za ku kasance tare da mu. Hafsat Zaki sunana, kuma ina tare da abokin aiki
Sa'id Yunusa Ɗan Sauka, wadda aka fi sani da SYD. A cikin shirin namu na Barka da Hantsi kuma maudu'in da za mu tattauna a yau ita ce, masu kallon mu, 'yan talla. Da dama mai masu kallon mu za su ji an ce 'yan talla. Me hakan ke nufi?
To jama'a masu kallon mu, kamun mu ci gaba da kwararo muku bayani akan menene 'yan talla ke nufi, ku ɗan shakata da wannan.
Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan. Wandalan TV ke bibiyar mutane ta yadda za a samu mafita ga matsalar mu. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci ta cikin shirin Barka da Hantsi, inda muke tattaunawa akan batun 'yan talla. To a da dama in aka yi magana akan 'yan talla abu ne mai yawa, masu kallon mu. To amma yau za mu karkata ne mu duba akan abubuwan da ya fi susa wa al'umma wato rai, kamar ni misali, abin da ta fi damuna ita ce akan Harkan 'yan talla ita ce zan yi magana a kai.
akan harkan 'yan talla.
Don kuma ba mamaki akwai wasu ire-ire na da dama wadda in su ne a inda nake, iya abin da za su faɗa kenan. To kin ga abu ne wadda za mu iya cewa talla ba za mu iya cewa ba abu ne mara kyau, abu ne mai kyau idan aka bi tsarin da ya kamata a yi shi. Amma to da dama muka duba a yanzu a rayuwarmu na yau da kullum da ake take tafiya da kuma yadda muke gani, ba a bin tsarin yadda ya dace a yi talla. Menene rashin bin tsarin? Shine wato akwai wato matakin da ya kamata a ce an kai kafin a saka wa yaro ko yarinya talla. To amma ni bari in fara magana akan wato musamman tallan 'yan mata. Eh, mu aje tallan yara mu dawo kan maganar tallan 'yan mata. Me yasa idan iyaye za su saka wa 'ya'ya talla ba za su duba su ga cewa ina ne ya kamata a ce ɗiya mace ta tafi ta yi talla ba? Sai ka ga cewa da zaran an kira sallar magariba ko ana ƙoƙarin yin sallar magariba, sai ka ga yarinya budurwa ta sha wanka, ta ɗibi wanka, ta ɗauki wasu kaya da ba su fi ƙarfin kuɗi masu yawa ba. Zan iya cewa kuɗin ƙalilan ne, sai ta fito ta ce wai ta je dandali inda mazaje suke da sauran al'umma wai tana talla. Ni ina ganin cewa hakan ba daidai ba ne. Ya kamata in za a sa wa 'ya'ya talla a duba a ga cewa ga irin tallan da za a sa wa yarinya kuma ga ina za ta je ta yi tallan. Ita ce magana.
Ni a ganina gaskiya, maganan talla ma ni kwata-kwata ina zama ne ina mata wani lissafi. Idan ka ga yawancin yaran da ake ɗora wa talla, a wurina yaran nan su suke tafiyar da gidajen iyayensu. Yaro ne ana ɗora masa talla saboda ya je ya samu ya kawo a ci. Wasu su suke ɗora ma yaransu talla ne saboda su samu kuɗin zubin adashe, wasu kuma suna ɗora wa yaransu talla ne saboda a samu abincin da za a ci. Mahaifi yana zaune, mahaifiya tana zaune, sai a dafa abinci a ɗora ma yaro, kaga an ɗan kasa masa shinkafa da wake ko kuma an kasa mishi albasa. In aka kasa masa shinkafa da waken nan, yana ƙoƙarin ya siyar. Duk wanda ya kira shi zuwa zai yi, ko kuma duk wanda ya kira ta zuwa za ta yi. Matsala na farko kenan. In aka ɗora mata kayan miya ko aka ɗora mishi kayan miya, duk wanda ya kira ta zuwa za ta yi, duk wanda ya kira shi zuwa zai yi, kuma cikin gidaje suke shiga. Salamu alaikum, ga tallan kayan miya, salamu alaikum tallan. Baka san wane ne a wannan gidan ba, baka san su waye ba, baka san me suke yi ba. Ka ga me ka ɗauki yaronka ka aika musu da shi. Nan matsayin na farko matsala kenan na kan yara. Kuma kai da ka ɗora ma ɗanka talla a matsayinka na mahaifi, me yasa kai ba za ka ɗan samu a matsayinka na babba? Mace ko ƙosai kike soyawa a ƙofar gida, Ki samu kasuwa in dai har kina soyawa. To ni da in bar yara na su yi talla, ko kuma a shawaran ma da zan bawa iyaye masu ɗora talla, gwanda ke ki sa wato kwano ki sayar da abinci a ƙofar gidanki, ko kuma ki dinga ɗan wake ma daga cikin gida, mutane za su ringa zuwa suna siya. Ko kayan miya mata suke sayarwa, za ka ji an ce, "A je gidan wane ka siyo mun magi, ana sai da magi a can gidan, ka je ka siyo mun," ko kuma ana sai da gawayi a can gidan, ka je ka siyo mun. So wannan matsala ce babba. Ina ganin kamar idan iyaye suna so su huta, iyayen da ba su so su fita su nema, sai a ɗora ma yaro kuma ya je yana talla, ya kasance shi shi yake ciyar da gida. Ni a gaskiya a ganina, idan dai ba wai mahaifi ko mahaifiya, ka gane, in ba wai marasa lafiya ba ne, ni a ganina ya kamata a ce su ne ya kamata su yi sana'a a zaune a inda suke, a zo a siya. Saboda yaro, ƙaramin yaro ba abin da zaka saka wa duniya ba ne, ba abin da zaka aika ba ne shi ya je ya nemo maka, kai kuma kana zaune a cikin gida. Ni babban matsala ta kenan da talla. Amma idan aka ce mutum ya kai kamar yadda kake misali, idan aka ce ta kai budurwa kamar kimanin maybe shekara 18, zan iya ganin in dai har ana mata nasiha, ka gane, an san inda za ta je ta zauna. Ka san talla fa kamar yadda na gaya maka kala biyu ne. Akwai wayanda za su fita talla su je su ajiye, a zo a siya su dawo da shi, kaga an san inda suke. Akwai kuma wayanda za su fita talla ba a ma san ina suke ba, sai dai lokacin da suka ga dama suka dawo. To ni babban matsala na ga 'yan mata wannan talla ta ka tafi ba a san inda kake ba. Ni wannan abin shine fi komai tasar min da hankali.
To, na ji abubuwan da kika faɗa da Malama Hafsa. To amma abin da ni na fi kallo a nan shine sakawa ɗiya mace budurwa talla. Ni ina gani barazana ne ga tarbiyyarta. Ko da kuwa ta fito ne kamar yadda kika faɗa, ta fito ta samu wani waje da aka sani, ni ina ganin barazana ne da tarbiyyarta. Saboda ita mace a duk lokacin da ta fara fitowa, wannan wane zai yi magana da ita, wancan zai yi magana da ita. Kuma baki sani ba, su iyaye abubuwan da ke zama wato barazana ga rayuwar 'ya'yansu shine bayan tarbiyya da iyaye suke wa 'ya'yansu. To a lokacin da ta fito, to za ta je ne ta haɗu da wadda gabaki ɗaya zai rusa maka wannan tarbiyya da wannan ɗiyar taka kai mata. Saboda baka san da wa za ta gani ba. Yau in ta haɗu da mutumin kirki, ba lallai gobe ta haɗu da mutumin kirki ba. To shi kwata-kwata ni talla ga ɗiya budurwa, ni wallahi, ni kamar a ce ni ban ga fa'idarsa ba. Baya da fa'ida, kwata-kwata ma baya da fa'ida. Ya zama cewa in lalle lalle sai da sai suwa kuke son ku yi, ku iyaye mata. To ya zama cewa duk wani abin da za ki sayar a zo gidanki, cikin gidanki, a san kina siye da su, a zo a siya. Sannan kuma magana akan sawa 'ya'ya ƙananu talla. Kin ga za ki ce ko layi ne su shiga. Akwai ababen hawa na zuwa, akwai masu yawo da keke, masu ganganci yaran nan, akwai masu yawo da babur. Ga kuma zuwa tsallake titi na shiga irin a ce layi na gaba. Mota zai iya buge ɗanka. Dan akwai sanda na ga mota an taru, mota ya buge wata yarinya ƙarama. Aka fito, me ya faru? Talla take yi. In ka duba tallan, abin da aka saka mata bai ma kai na 500 ba. An saka wa yarinya ƙarama an ce ta je ta yi talla. Kaga yanzu da mota ya buge ta, kaga iyaye za a ji ana fama da rayuwa ne ko ana fama da zuwa kashe kuɗi a wani waje da bai kamata a ce an tafi ba ne. To sannan kuma batun dai har yanzu batun sawa 'yan mata talla. Idan kika duba, suna tashi su tafi dandali ne, a'a su tafi tasha ne, a'a su tafi dai inda jama'a suke taro ne haka, taro na maza. Wani zai faɗa wa ɗiyarka magana da bai dace ba. Ko ko za ta ji ana hiran da ma bai kamaci kunninta ta ji ba. Kin ga za ta ji. Yau da gobe kuma kamar da kuka sani ne, yau da gobe bai bar komai ba.
Da wasan banza da koyan abubuwan rashin tarbiyya wanda su ashariya, su wasan banza, ka ga yarinya da bata kai ba tana wasa da maza, tana faɗan maganganun da bai dace ba. Kuma ka san menene ake cewa ana toya ana mantawa da albasa a baya. Ka san wannan abubuwan duk ma'udu'insa iyaye ne. Ka san na farko akwai matan da mazajensu suka isa da su. Akwai matan da kuma mazajensu ba su isa da su ba. Akwai wanda shi yana goyon bayan 'yarsa ta tafi talla. Akwai wanda kuma a ɓoye ake yi bai sani ba. Kamun mahaifinta ya dawo sai ka ji ana cewa, "Ki je ki sauri, ki je ki sayar ki dawo kamun babanki ya dawo gida." To ka ga wa'annan ma iyaye kenan wa'anda suke da ɗan dama-dama. Iyayen 'yan talla da suka fi kowa matsala Su ne matan da za su ɗora ma yara talla. A je a siyar a dawo babu naira 50. Ka ji tana ce mata, "Ki fita ki je ki nemo mun kuɗi na, duk inda za ki je ki nemo mun naira 50 ɗina ko naira 500 ɗina da kika ɓata, wallahi sai kin nemo mun." Haka za a kora yarinya waje. Wannan abin sun sha faruwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba biyar ba, ba 10 ba. Ni ma na ga wannan abin da idona, ba labari aka bani ba. Ya faru a gabana, ya fi linkin ba linkin. To idan har za ka iya ka ce ma ɗanka ko 'yar da kika haifa, saboda ka ɗora mata talla wani abu ya samu, ka ce ki je ki nemo mun, duk inda za ki je ki nemo mun. Ka ga wannan ba tarbiyya ba ne.
To amma Eh, to amma ni abin da na fi kallo, abin da na fi kallo shine a mai gida.
A ina za ta nemo?
Eh, mai gida duk yadda ka kai, idan kana kula da gidanka yadda ya dace, kuma kana ba da abin da ya dace, kuma sannan kana shiga da fita, kana kallon duk shiga da fitan da ake yi a gidanka, to ni ina ganin cewa haka ba za ta faru ba. Ba za a ɗauki 'yarka a sa mata talla ba ka sani ba. Lalle idan kai mai gida ka isa da gidanka, kuma duk wani abin da ke kai kawo kana bibiya kamar yadda ya dace wa gidanka, to babu yadda za a yi a saka wa ɗiyarka talla a ce ba tare da ka sani.
Eh to, kamun mu ci gaba da wannan maudu'in namu na 'yan talla, jama'a masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci.
Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan. Wandalan TV ke bibiyar mutane ta yadda za a samu mafita ga matsalar mu. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci ta cikin shirin Barka da Hantsi. Kuma maudu'in namu a yau da muke tattaunawa, 'yan talla. Da dama in aka ji 'yan talla, me hakan ke nufi? To dai a ci gaba da bibiyar mu kai tsaye ta cikin wannan shirin domin jin yadda batun take kayawa tare da Malama Hafsa.
Zaki ƙwarai kuwa.
To a Malama Hafsa, kin ga kamar yadda nake faɗa miki cewa idan kai mai gida, kai mai gida ka isa da gidanka, kuma kana yin duk abin da ya dace a matsayinka na mai gida, wato dukkanin hakkin da ya rataya a kanka, kana sauke wa 'ya'yanka, to ni ina tabbatar babu yadda za a yi uwa ta ɗauki talla ta sawa ɗiyanka ta je ta yi tallan nan baka sani ba. Kuma akwai wani abu guda ɗaya da nake son masu kallon mu su gane shi ne. Na farko, wani mai gidan yana kallo ɗiyarsa za ta siya sabon kaya ta saka, bai san ya aka yi ta samu kuɗinta ba, bai damu, bai ce komai ba. Sannan zai ganta da sabon waya ko wani abu makamancin haka, bai damu ba. Shi bai san ya 'yarsa take ci take sha ba, ya take saka sutura. To, don fa ka sani cewa 'yarka duk wani abu na zamani da take ganin wasu iyayen suke wa 'ya'yansu, tana son ita ma A yi mata.
A yi mata ƙwarai.
To kai a matsayinka na uba in baka yi mata, to za ta yi duk wani abin da ya kamata dole ta saka. Wasu fa kin ga akwai fa masu saka wa kansu fa talla fa, ba fa iyaye suke saka musu talla ba, ita ɗaya ce za ta saka wa kanta talla, ta je ta nemo kuɗi, tana sana'a, tana juyawa. To amma abubuwan da muke magana, matsaloli da ƙalubalen da ita tallan take haifarwa, wato tarbiyyar ɗiya mace, saboda abin yana gurɓata tarbiyya da yawa.
Ƙwarai kuwa Sosai.
Saboda akwai abubuwa da dama da 'yarka za ta je ta koyo, ta zo cikin gida tana gogayya da iyayenta. Saboda me? Saboda ta ji wasu kalamai a waje wadda za ta shigo gida ta saka shi a cikin gidanka. Imma a koya wa ƙananu masu tasowa, imma ƙananun su ma su ji iyayen na magana. Don shi yasa za ki ga cewa wasu iyaye na magana sai ga carau ta jefa baki, ta saka baki cikin magana. Ka ji an ce ke ki shiru. To duka irin wayannan abubuwan yana daga ɗaya daga cikin abin da 'ya'ya mata, wato sakamakon fita talla suke ɗebowa a gida.
suke ɗebowa sakamakon wato Fita talla da suke yi. Kuma akwai wani magana da kake faɗa. Ka san idan aka ce gida, ana nufin gida da yara da tarbiyyar yara na 'ya'ya mata ne.
Haka ne.
Su mata da kake ganin su, a farkon inda ake samun gurɓataccewar tarbiyya a wurin mata ake samun sa. Saboda akwai mace da yawa da suke goyon bayan 'ya'yansu. Yarinya za ta zo da abu a hannunta ba a tambaye ta ba. Idan mahaifinta ya gani ya yi magana ce, "Ke, ina kika samo wannan abun?"
Mahaifiyarta ce za ta taso ta goyi bayanta, ta ce mata a'a ni na bata, ko kuma a'a yaya wani ne ya kawo mata, ga na a'a tara kuɗi ta yi ta siya. Sun san yadda za su yi a rufe a danne wa mahaifinta saboda kar ya sani. Saboda me? Saboda suna samun abubuwan da yaran suke kawowa. Kuma kamar yadda ka ce yarinya ita take sawa kanta talle, ana samun 'ya'ya matan da suke sawa kansu talle, amma kana ganin matsalar daga ina take fitowa? Tana fitowa ne daga wajen iyaye.
Matsalar daga iyaye ne.
Saboda idan har yau 'yarki za ta ɗauki tray ko kuma ta ɗauki kwano ko ta dafa wani abinci ta ce ita talla za ta je, na farko a matsayinki na mahaifiya kin kasa, kuma a matsayinka na mahaifi ka kasa. Saboda babu ne wasu yaran abin da yasa suke fita talle, babu abincin da za su ci, babu ruwan da za su sha. To suna ganin da su fita kawai su yi ta lalacewa a titi, gwanda su ɗauki abin da za su sayar su je su samu na kansu. Masu tunani kenan. Tallan nan tana da hanya mai kyau, tana da mummunan hanya. Akwai waɗanda suke tallan nan suke zuwa su biya wa kansu kuɗin makaranta daga makarantar sakandare har makarantar jami'a, su je kuma su yi karatu, kuma tarbiyyarsu ba ta lalacewa. Saboda me? Saboda akwai taimakon iyaye, akwai addu'ar iyaye. Za a ce to ni ga kayan nan za ka je ka siyar, ni ba ni da shi, amma kaga za a haɗa hannu. Akwai kuma waɗanda za su sakan ma duniya ne kawai 'ya'yan nasu. Su je su yi ta abin da suka ga dama, in ta ga dama ta je ta siyar a ina ne, a kasuwa za ta siyar, cikin tasha za ta siyar, babu abin da ya dame ta. Su waye take zuwa tallan nan da su, da wani ƙarfe nawa take dawowa, babu. Za ka ga yarinya mace wai tana talla har ƙarfe 10 na dare. Wani irin talla ne wannan? Me ake siyarwa? Wasu har 11 na dare. Ina mamakin irin wannan abu.
To sakaci ne na iyaye, kuma wannan sakaci ne na uba. Ni na fi ganin laifin uba. Kai na farko, kai fa kai take da gida. Kuma duk wani abin da za a gidanka da sananka za a yi. Kai idan ka zama namiji kafaffe a gidanka ba wani abin da za a shiga a yi ba tare da ka sani ba.
Wani wani namijin kenan. Eh, wani namijin kake magana, wani fa sai dai ya ji labari.
Ni na farko ba za a shiga Eh, to ba za a shiga, ba za ka shiga, ke matata ba ki da hurumin ki sawa ɗiyata talla ba tare da kin nemi shawara ta ba. Ba zai yiwu ba. Sabida me? Ko a ɓoye kika sa zan sani. Sabida me? Ba zan taɓa yin wasa da gidana ba. Ya zama wajibi in yi dubiya da shige da fita, da yaya 'ya'yana suke rayuwa, yaya tarbiyyarsu yake, wace irin hanya ita matan tawa take ɗora 'ya'yan namu a kai.
Suke rayuwa, ya tarbiyyar
Saboda na san, na tabbatar da cewa ni ina fita, amma fa zan dawo. Shi yasa akwai abu na abu guda ɗaya da ya kamata kowane magidanci ya dinga yi da 'ya'yansa. Shine abin da ya kamata ka yi a duk sanda ka dawo, idan kai mai fita ne ba ka dawowa da wuri, idan ka dawo ka kira 'ya'yanka, wallahi ko bacci suka yi ka tashe su, matarka ka tashe ta, su zo ku zauna tare da su, ka ji duk matsalan 'ya'yanka, wallahi ko ba ka da shi, ka tsaya ka ji matsalan ɗanka. Akwai wato akwai shawarwari da za ka yi masa magana da baki, akwai yadda za ka yi masa magana hankalinsa ya kwanta har lokacin da Allah zai baka ikon samun wannan abin da yake so ka yi masa. Kar ka bari ka yi sake da gidanka ka ga cewa wai dan kai baka da shi to fa sai yadda aka yi da kai, ko sai yadda mata ta yi da kai, kawai duk abin da ta yi daidai ne. To haka za a ta zaga ka a je kai kana ta ƙoƙari, kai Allah ya ga zuciyarka, ka yi iya ƙoƙarinka na ka ga cewa 'ya'yanka sun samu ingantaccen rayuwa, amma me wasu sakaci eh, wasu sakaci da kai shine na rashin dubawa.
Daga baya wato kana gini ana rusawa kenan, kana tufka ana warwarewa.
Idan kana yi baka dubawa, to lalle za a samu matsala.
Ai ka san idan na fahimce ka ai. Idan na fahimce ka, abin da kake nufi shine ka jawo 'ya'yanka kusa da kai, inda za ka ba su dama su gaya maka menene matsalarsu.
Damuwoyinsu.
Ka nuna musu fahimta a matsayinka na mahaifi, ka nuna musu soyayya yanda za ku fahimci juna, ba wai ko da yaushe ka dinga hantaransu kana koransu ba. Kuma namijin da zai iya ɗaukan mataki, namijin da zai iya faɗa da matarsa ya ce me yasa kika ɗora wa 'ya'yana talla, kada a ƙara ɗora wa 'ya'yana talla, shine fa namijin da yake kawo ci da sha da sutura. Idan har namiji baya kawo ci da sha da sutura, to akwai fa babban matsala. Saboda dole ne yaran su fita su nemo, tunda ba mahaifiyarsu bace za ta fita ta nemo. Wani ba zai taɓa barin matarsa ta sayar da abu ko a cikin gida ne, saboda ana yawan shigowa, baya so a dinga shiga masa gida. Wani kuma duk yanda za a yi ba zai taɓa barin ta ta fita ta ɗora ta siyar da abu a waje ba, saboda zai ce shi matarsa ba za ta fita ba, amma zai yadda 'ya'yansa su fita.
A to lalle in dai har haka zai faru, sai kai haƙuri da babu. Haƙuri da za ka yi da babu kuwa shine ka yi haƙuri da za ka bar 'ya'yanka su fita, gwara ka bari a shigo gidanka a saya.
Ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi da zaka bari 'ya'yanka su fita. Saboda ni ban ga ribar barin 'ya'yan su fita dan da ka ce babu, ai babu ba ta kisa.
Babu ba ta kisa, amma
kuma babu nan ba kai kaɗai ba ne baka da shi. Da dama akwai wanda ba su da shi kuma sun tsaya sun tsare gidansu. Shine na faɗa a baya.
Ƙwarai, kuma suna fita suna nemowa.
Shi na faɗa a baya, ka fita abin da ka samu, 'ya'yanka su gode, matarka ta gode wa Allah. Da ba daɗi da duk ƙanƙantan abin da ya kuka samu ku ci. Abin da 'ya'yanka suka so baka da shi suka yi maka magana, akwai hanyoyi da za ka yi musu magana.
Shine aka ce babu maraya sai rago.
Ta yadda hankalinsu zai kwanta. Na, hankalinsu zai kwanta.
Ka san dai dole rayuwa dai sai da abinci za a nemi abincin da za a ci a sha. Amma abin da muke nufi a cikin wannan shirin shine wannan talla da ake ɗora wa yara tana da illoli da yawa. Saboda haka idan har ya zama maka tilas cewa sai an yi wannan sana'ar, menene ba zai hana kai ka samu shago? Idan ya so 'ya'yan naka su zo su sayar da abincin a inda kake, ko kuma kai ka samu wurin zama, ko mahaifiyarsu ta fita ta siyar, ko kai ka fita ka siyar. Abin da muke magana a kai a nan muke ƙara jan muku hankali, ba wai muna ɗora muku laifi ba, muna so ne ku fahimci cewa yaran nan fa da suke fitowa kan titi suna tallan nan akwai matsaloli 100%. Abubuwan suna ga ƙara gurɓacewa. Idan ka fito ka ga inda 'yarka take saida abinci ko kuma 'yarka take yawon talla, lunguna da take shiga, irin mutanen da take harƙalla da su, gaskiya abun ba a cewa komai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu zaman mu a gyara ne. Idan ya zama dole sai an ɗora talla, su yi talla a ƙofar gida inda za a gani, ko a fitar da shi kai da kake zaune a waje a kawo maka ka siyar, ko kuma mahaifiyarsu da take da hankali ta mallaki hankalin kanta, wadda ba za a iya ruɗanta ba, ta san menene matsayinta, ta fito ta siyar. Amma ɗora ma yara talla ba abu ba ne mai mahimmanci, baya gyara tarbiyya ko kaɗan, ɓatawa yake.
To dai ita talla dai ga ɗiya mace hatsari ne gabaki ɗaya.
Hatsari ne babba.
Ya kamata iyayen namu su yi dubiya da wannan lamarin, saboda ita ɗiya mace duk yadda ta kai da tunaninta, gaskiya a ƙaramin lokaci wato za a yi amfani da wannan tunanin nata a canza mata tunani zuwa ga wani abin da ba ma da fata.
Hatsari ne. Bai dace ba.
Allah ya kiyaye. Ya kamata a ce iyaye su falka, su tuna da cewa hakkin 'ya'yan nan nasu wallahi a wuyansu yake.
Yana nan a wuyansu yake, ƙwarai kuwa.
Yauwa, ba wai hakkin ka ba ne da ka saka wa 'yarka talla ka ce ta je ta nemo. Hakkin ka ne na ka je ka fito.
Ɗanka.
Ko su kuma 'ya'ya suka tare mu su yi haƙuri da abin da iyaye za su nemo su ba su.
Ƙwarai.
Kar ki ɗaura wa wato iyayenki abin da kika tabbatar da cewa ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfinsu.
Cewa ba su iya ba. Ƙwarai kuwa.
Abin da ya fi ƙarfinsu, to ki san cewa ya fi ƙarfinsu, kar ki ɗaura musu. Daidai wato ki yi amfani da daidai abin da kuke da shi, ku zauna ku rayu da shi, kamar yadda masu iya magana ke cewa kowane tsuntsu wato jawabin gidansu yake ji.
Ƙwarai kuwa.
Don haka ku yi haƙuri da abin da iyayenku suka baku, ku rayu a kai.
Ƙwarai kuwa.
Maganan talla da wasu iyayen suke ganin cewa rashi ne ko wani abu ne yake sawa, su yi haƙuri. Ko ka sawa wannan 'ya'yan naka talla, ba shi ne zai warkar da ke daga cikin rashin da kake ciki ba. Ka roƙi Allah ne.
Ɗora talla ba shine zai kawo maka arziki
Ba shine zai kawo maka arziki ba. Kawai abin da zan ce, iyaye da 'ya'ya, abin da iyaye suka samu, 'ya'ya su yi haƙuri, su yi haƙuri da shi. Daidai ruwa ne, daidai gari, abin da ma'aifinka kuka ga cewa iya ƙarfinsa shi ne. A yi haƙuri. Shi dai abin da iyaye za su yi shi ne su mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yansu da yadda 'ya'yansu za su yi karatu su rayu, su ba su rayuwa mai kyau.
Ƙwarai, haka ne. To jama'a masu kallon mu, wannan maudu'i ne mai girma kuma mai faɗi. Muna da abubuwan faɗa da yawa, amma ba mu samu faɗansu ba saboda lokaci ya buga mana harara. To duka duka dai a nan za mu dasa aya, sai kuma wani satin Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za mu sake kasancewa tare da ku. Hafsat Zaki shine sunana.
Sa'idu Musa ɗan sauka wadda aka fi sani da SYD.
Tare muke cewa ku huta lafiya.
Ku huta lafiya.